Wanda ya ce, malam, muna cikin sahun sallah sai wani mutum fitsari ya ɓarke masa, ya taɓa jikin tufata, sai na ga ruwa a bayana, na yanke daga sahu, na ɗebi ruwa na wanke inda ya taɓa ni ba tare da na sake wata kabbara ba. Ina, ai lokacin da fitsari ya bayyana a jikinka sai ka yanka as-salata. Ko da ma baka san kawai da najasar akwai ta a jikinka amma ka manta, sai da ka tada sallah ka yi raka'a ɗaya sai ka tuno akwai najasa, to qata as-salata, ka yanke sallar. In kuma kana tsakar sallah sai najasar ta zubo maka, sun ce kuma akwai sabita akwai gairu sabita, kamar busasshiya ce, kamar busasshen bayan gida ya zubo maka, sai kai maza ka kaɗe, bai zauna a jikinka ba, suka ce wannan ba sai ka yanke sallah ba. Amma idan ɗan ya ce kaga ba yadda za ka yi, ta zubo ta zauna, to dole ka yanke sallah ka je ka wanke. Don ba a shiga sallah da najasa, ko ba a yin sallah da najasa, ko ba a gama sallah da najasa, sawa'un najasar nan a jikinka ne ko a tufanka ne ko a gurinka ne. Shi ce ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin. To wannan shine ɗaharatu khabathin wanda ake yin sa a guri uku, da tufa da jiki da guri. Idan inda kake yin sallar na akwai najasa ka tuno, sai ka yanke. Bisa suka ce at-tazakkur ma al-qudrati, ka tuna akwai kudura, ma'ana sai kaga cewa to dama kuma ko ina najasa ne, ba ma inda zaka je kai sallah ba najasa, to kaga dole ka karasa haka. Wannan najasa ta zama larura. Kamar wanda yake yoyon fitsari, ta yiwa shi wannan bai da lafiya ne ko bai da larura riƙe fitsari, shi kaga a gurinsa zai iya ci gaba da sallarsa idan haka fitsarin yake zuwa masa. Amma kai da ya taba ka, dole ka yanke ka je ka. So da haka hakan da kai waccan din ba ta yi ba, sai ka sake wata sallar, wannan sallar da kai ta da najasa. Sabanin ko baka tuna akwai najasa a jikinka ba sai da kai sallama, suka ce a adafil waqati. Idan kai sallah da najasa baka sani ba, sai bayan kai sallama sai ka ga la, ashe nan akwai najasa, to sai ka sake. Amma lokaci ya fita fa, suka ce lokaci ya fita sai ka wanke don gaba. Yana na ci halari ko? To Allah ya ba mu sa abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe.